إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيع خلقه سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 'Yan uwa masoya da kuma musulmai 'yan uwa gaba ɗaya, muna sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna sake godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake kawo mu kuma da ya sake tabbatar mana wannan zama na yanzu da muka zauna don game da bayanai wadda muka fara tun a wancan wata wanda ta fara bullowa ta watan Rabi'ul Awwal, saboda ba mu gama topic namu wanda muke yi akan fahimtar bid'a, kalima ta bid'a a cikin nusus na addini, da kuma yadda malamai da tabi'ai suka fahimta ko kuma in ce suka tafi akan wannan fahimtar su. To mun fara wannan bayanan har yanzu ba mu gama ba, shi yasa muka ce ya kamata mu ƙarasa wannan bayanai don saboda 'yan uwa su ƙaru da duk sauran 'yan uwanmu akan wa'annan maganganu da za mu gabatar insha Allah. Alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa a farko, wa'annan mutane wanda aka fi sanin su da Salafawa, Wahabiyawa, musamman su a fahimtar su, a cikin gurguwar fahimtar su, su duk abin da ma'aiki bai yi ba suna fassara da wannan abin zuwa bid'a, bid'a ma mummuna bid'a, bid'a ana kiransa, ana siffata da cewa 'yan bid'a da sauransu, kuma suna yawaita wannan maganganu, amma ba su san cewa wannan maganganun da suke yi rashin ladabi da kuma rashin fahimtar kaskancin addini akan fahimtar malamai. Muna so su gane cewa abubuwan da suke faɗa akan da wa'yansu mutane in sun yi ayyuka na alkhairi suna fassara wa'yannan mutane da bid'a, to su ne jahilai murakkabai wa'yanda ba su fahimci komai a cikin addini ba, ba su fahimci maghaz addini ko kuma in ce maganganu na malamai muhaddisun ba. Duk yadda suka ga mutum, in mutum ya kasance ba ta fahimtar wasu ba, za su cewa wannan mutum bid'a, dan bid'a da sauransu. Amma su wannan maganar su da in sun san wannan sharrin maganar da suke yi da ba su faɗa ba. Amma da yake rashin leke-leke da kuma rashin bahasi, rashin fahimtar abin da magabata suka yi din shine yake janyo su faɗa a wayannan matsalolin. Domin a wa'inda suke rawaito mana hadisin, ko kuma in ce wa'inda su ne suka bayyana mana wa'innan hadisai da kuma ilmomi na addini, su ne za mu fahimta da cewa su ɗin ya suka kasance a cikin halin wannan kalima ta cewa bid'a. Har ma suna ƙari da cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. To ina suka samu wa'innan maganganun? Don haka muka ce wannan hadisin ina ne aka samo shi da farko? Hadisin nan malamai da dama sun rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne ingantacce wanda hadisi a isnadai da dama ne aka rawaito wannan hadisin. Na ɗaya, Abu Dawud shi ma ya rawaito wannan hadisi, Al'imam At-Turmizi shi ma ya rawaice wannan hadisin, da kuma Ahmad bin Hanbal shi ma ya rawaice wannan hadisin, Al'imam Ad-Darimi shi ma ya rawaice wannan hadisin, Abul Qasim Tabarani shi ma ya rawaice wannan hadisin. Duk wa'annan malamai sun rawaice hadisan nan a cikin sunan ɗinsu. Kuma insha Allah za mu yi iktisari akan magana ko kuma in ce akan wannan hadisi na isnad na Abi Dawud da kuma isnadin wannan hadisin da kuma matanin wannan hadisin. Za mu shiga taya suka fahimci wannan hadisir ta kalima ta bid'a tukun za mu gama wa'yansu bayanan da muke yi. Hadisi wanda Abu Dawud ya rawaici wannan hadisin a cikin littafinsa wanda aka fi saninsa Sunan na Abi Dawud, yana ce mana haddathana Ahmad bin Hanbal Haddathana Al-Walid bin Muslim, haddathana Thawr bin Yazid, haddathana Khalid bin Ma'dan, haddathani Abdurrahman bin Amr as-Sulami, da kuma Hujar au Hujur bin Hujar. Wa'annan mutane su biyu ne a isnanin su, wanda aka fi sani da Abdurrahman bin Amr bin Sulami da kuma Hujar bin Hujar. Wa'annan su ne lokacin da ataina Irbad, su ne suka ce wani lokaci muka zo wajen Al-Irbad bin Sariya. Da suka zo wajen wannan shi sahabi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Al-Irbad bin Sariya, fasallamna wa kulna atainaka za'irin a'idin wa muktabisin. Mun zo maka da niyyar ziyara, da kuma mun zo mu duba ka da an ce baka da lafiya, da kuma mun zo mu ɗauki wani ilimi a wajenka. Ma'ana abubuwa guda uku su ne suka zo da shi, suka zo a don su nema wa'annan abubuwa. Na farko dai niyyan ziyara, na biyu kuma niyya ce wanda suke sun zo don su gansa, don kuma su gan shi don saboda shi ba shi da lafiya. Na uku za su ɗauki wani ilimi ne a wajensa wanda hadisi ko da ɗaya ne a wajen ma'aiki da ya ji. To a wannan lokacin shi Al-Irbad bin Sariya shine yana ce musu: salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya yi mana, ya gudanar mana da sallah. To a wannan lokacin da ma'aiki ya mana sallah, sai summa aqbala alaina fawa'adna mau'izatan baliga. A lokacin ma'aiki ya tashi ya mana wa'azi, ya tsoratar mu da wa'azi. Wa'azin ya kasance baliga, wanda ya shiga a jikinmu. Wa'azi ne wanda ma'aiki ya mana ta shiga jikinmu, har hatta ma suka ce zarafat min uyun. A lokacin har hatta idanunmu suka yi kuka, mun yi kuka. Wa wajilat min qulub, zukatanmu suka tsorata da abubuwan da shi ma'aiki ya faɗa mana. Sai wani daga cikinmu ya ce masa, faƙala ƙa'ilun ya Rasulallah, ka anna hadhihi mau'izatu muwadda. Wannan kamar ya kasance kana mana wannan wa'azi kamar wanda zai bar mu, ma'ana kamar za ka yi wafati, kamar wa'azi na ƙarshen da za ka yi wafati ne kake mana, ma'ana kamar wani wasiƙa ce, ko kuma in ce ma'aiki yana ganin, suna ganin cewa ma'aiki din kamar ya kusa yin wafati, haka yana musu wannan wa'azin. Sai don haka suka ce famaza ta hadu au famaza ta hadu ilaina, ma'ana me za ka gaya mana? Usina ya Rasulallah, ka gaya mana wani abu wanda za mu kama mu tsirata a cikin rayuwarmu. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'a, wa in abdan habashiyan, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kathira, فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهتديين الراشدين، تمسكوا بها وعدوا عليها بالنواجس، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Wannan shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce wa sahabbai a lokacin da ya musu wannan wasiya da cewar su riƙe addini, da cewar kuma su ji tsoron Allah a duk abin da za su yi, kuma su bi manyansu, shugabanninsu, ko da wannan shugaban ya kasance wani bawa ne habashiyin, wani mai datti ne, ko da ba shi da wani abin nan, ba shi da wani kyan kallo da sauransu, ko da shi ne in an ka ce shi ne shugabanku, ku bisa. Kuma akwai waɗansu mutane a bayana za su zo, za su yi khilafi da yawa da dama, ma'ana za su zo da rabe-rabe na irin addini, sabo-sabon abubuwa wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cewa fa'alaikum bi sunnati, ku saya a cikin sunnana wanda na shiryar da kuma na shimfiɗa a shi, da kuma sunnan sahabbaina wanda su ma sun yi, ar-rashidin, ma'ana khulafa'ur rashidin da sauransu. Sai a wannan hadisin, a wannan isnadin hadisin, za mu yi tahalili game da wannan isnadin.
Wannan shine wa'annan mutanen 'yan Izala da kuma 'yan Wahabiya suna yin istidlali da wannan hadisin, suna rushe duk ayyuka na alkhairi, duk umurul a'mal, ma'ana duk ayyuka idan ka yi, misali ko ka lazimci wani addu'a, ko ka yi Alkur'ani da yawa, ko kuma ka yi wani aiki na nafila wanda ya kasance yana da yawa da sauransu, misali ko da maulidi wanda suke cewa ma'aiki bai yi ba da sauransu, duk abubuwa na nau'i na addini in ya kasance a ismana a nusus na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, to a wajen su biɗa ce. Kuma biɗa ma suna fassara shi da mummunar biɗa, biɗa dalala, har ma suna fassara da mutane da cewa 'yan biɗa da sauransu. Wayannan mutanen daman ba su addini da kuma sauran ilimi suke nema ba, daman ba su fahimci ilimi a magas, ma'ana a ainihin ilimi na ƙarƙashin ilimi wanda malamai suka fahimta ba. Su duk fahimtar su gajere gurguwar fahimta shine abin da suke bayyana wa mutane. To wannan duk rashin ilimi da kuma rashin sanin addini a yadda ya kamata shine yake kawo musu. Daman an san cewa hadisi ana fassara shi da isnadi da kuma matani na hadisi. Isnadi idan an ce al-isnad, Imam al-Suyuti ya bayyana mana a cikin littafi wanda ya rubuta game da ilmomi na hadisi da cewar wasanadul ikhbaru an tariki matnin kalisnadi lada fariqi wal matnu mantaha ilaihi sanadu min al-kalami wal hadisi qayyadu bima udifa lin nabihi qawlan naw fi'lan wa takriran wa nahwaha hakamu aw wa nahwaha hakamu aw hakku aw hakau. To wannan shine abubuwa na malamai suka shimfiɗa mana na ilmi na abin nan isnadai da kuma matanin hadisi, yadda ya suka bayyana mana wa'annan ƙa'idodi. Dole za mu bi wa'annan ƙa'idon mu fahimta hadisi, kuma mu ji yadda sahabbai da kuma tabi'ai da kuma atba'i tabi'in da kuma malamai mujtahidun wanda suka rige mu suka fahimta a cikin wannan ilimi wannan hadisai. Dole za mu bi wa'annan fahimtar su. In mun ce za mu fahimci hadisi a fahimtar mu wanda muka ji, to kullum muna cikin abin nan surutu, muna cikin ikhtilaf, ma'ana muna cikin rabe-rabe, saboda abin da manya-manyan malamai waɗanda suka gabata su da kansu ba su fahimta ko kuma in ce ba su zo da shi ba, kai ka zo da shi. Saboda su ne waɗanda suka tare sahabbai, su ne yadda suka je suka karanci hadisi a wajen sahabbai, sun ga ayyuka da suke yin da ilimin hadisi, da kuma su ma suka yi wayannan aiki a hadisin. Dole za ka shiga wayannan isnadai na wayannan malamai. In ka ce ba za ka shiga ba, to kai baka daga cikinsu, kai baka kai ma almajiri wanda za a fahimci iliminka, ko kuma in ce za mu dogara da magananka ba, domin maganan malamai ake dogara, ba da magana na jahilai na kuma sauran waɗanda suke bin wani son zuciyarsu, ko kuma in ce wani fahimtar su ta gurguwar fahimta ba tare da komai wanda suka fahimta a cikin wannan maganar ba. Na ɗaya muka ce wannan hadisi hadisi ce ta wanda Imam Abu Dawud ya rawaici wannan hadisi. Shi a Imam Abu Dawud shi ya rawaici wannan hadisi ne a wajen Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal a wajensa ne wannan hadisin ya rawaici. Shi waye? Shi Abu Dawud. To wannan hadisin da farko ma wannan isnadin hadisin shi ma zai yi musu raddi, da kuma matnul hadis ma da kansa ma yana musu raddi akan wannan hadisin. Duk za mu zo maganganu ɗaya bayan ɗaya insha Allah, za mu shimfiɗa wayannan maganganu da za mu yi. A muka ce a wannan isnadi na wannan hadisir da cewar zai musu raddi a game da wa'annan da mutane suke cewa duk ayyuka wanda ma'aiki bai yi ba biɗa da sauransu. To shi mun san cewa Abu Dawud ya rawaice Ahmad bin Hanbal muka ce ko? To shi Ahmad bin Hanbal in mun shiga a cikin tarihinsa, ɗansa akwai ɗansa Abdullahi da kuma ɗansa ɗaya Salih bin Ahmad bin Hanbal. Wa'annan su ne 'ya'ya guda biyu, in ce ku su ne 'ya'ya suka kasance na Ahmad ibn Hanbal. Su ne suke bayyana mana maganganu na malamansu da cewa na ba mahaifinsu, da cewar su ne suka tarar wayannan mahaifinsu, da cewar shi Ahmad ibn Hanbal akwai ɗansa muka ce Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, shine yake ce mana a cikin wannan maganarsa da cewar mahaifina ya kasance kana yusalli kulla yaumin 300 raka kulla laila. Mahaifina Ahmad bin Hanbal ya kasance yana sallah a duk dare na Allah, Yana yin sallah kusan raka'a 300 uku uku. Ma'ana shi Ahmad ibn Hanbal ya kasance yana yin raka'a dubu a raka'a ɗari raka'a 300 uku a duk wani dare, yana yin raka'a 300. To mun san cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wuce raka'a guda 13 ba. Sahabbai nasa da kansa ma waɗanda daga baya sun miyar da sallah ta tarawihi a jama'a da sauransu ma, su ma ba su wuce raka'a guda 30 ba. Amma shi Ahmad ibn Hanbal ya kasance shi yana sallah wannan, ma'ana shi yana aiwatar da duk a darare raka'a guda 300 uku. Wannan a cikin abin nan a siyar na Imam Az-Zahabi ya kawo mana a cikin tarjama na Ahmad ibn Hanbal. In ka shiga zaka samu wayannan maganganu duk zaka fahimci wayannan maganganu da na kawo. Na biyu, ɗansa Saleh Ahmad, Saleh bin Ahmad bin Hanbal, a cikin wannan matsala ta wannan Saleh, shi yana bayyana mana matsala ce ta wajen tabarruki. To ya kasance wani lokaci a cikin gidansu wuta ta tashi. To a lokacin da wannan wutar ta tashi, duk kaya na gidansu wannan wutan ya ƙone. Lokacin da gobara ta wuta da ta tashi a gidan su waye? Su Ahmad, shi Saleh bin Ahmad bin Hanbal. To a wannan lokacin ya kasance a lokacin yana ce mana: ma ghammani ma zahaba min harikin fi baiti. A lokacin babu wani abu wanda na ji zafinsa a cikin wannan gidanmu da ya ƙone, illa thawbun kana yusalli abiyon. Sai dai ya ce akwai wani riga wanda mahaifina yana sakawa yana sallah da shi, li'anni atabarraku bihi wa usalli fihi. To a wannan rigan na kasance nima ina yin tabarruki da shi, kuma ina mai saka wannan rigan ina yin tabarruki da shi ina sallah. Ma'ana yana tabarruki da wannan kayan kuma yana sa shi yana yin sallah. Shi waye? Shi Salih bin Ahmad bin Hanbal shine yake gaya mana da cewa akwai kayan rigan na mahaifinsa, wannan kayar yana yin tabarruki da shi, kuma wannan kayan yana sa yana sallah. To wannan shine abu wanda yana yake da zafi, wanda yake jin ciwo a cikin wannan gobarar da ya zo a cikin wannan gidansu. To a lokacin shi wannan Saleh da ya ce da ya shiga a cikin gidansa, ya kasance wannan duk kaya na gidan wuta ya ƙone, amma fawajar thauba ala sarir, ya samu wannan kayan na mahaifinsa akan gado, wanda ya kasance fa aklatin nar ma haulahu illa hadha thawb wa salima. Amma duk kayoyi, misali kaya na ɗakin, ya kasance komai na gefen wayan nan kayan ya kasance wuta ya kama ya ci. Amma ya ce kaya wanda mahaifina yana sawa yana sallah, ni ma ina tabarruki da shi ina sakawa, to wannan kayan lafiyansa kalau a wannan lokacin na ɗauka. To wannan su ne waɗanda suke gaya mana girman wannan a bid'ar, ko kuma in ce wanda suke cewa duk abin da ma'aiki bai kasance ya yi ba a wajen su bid'a. Ga a wannan tambaya biyu tasa'ulat wannan a cikin wannan maganan da zai zo shine na ɗaya, Ahmad ibn Hanbal ya kasance ɗansa Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal ya ce mahaifina yana sallah raka'a 300 uku a kowace dare. To wannan mun san cewa raka'a 300 ba mu taɓa jin ma'aiki ya yi ba. Kuma na biyu, ɗansa Salih ya ce akwai rigan da mahaifinsa yana sawa yana sallah, to yana yin tabarruki da wannan kayar. To wa'annan su ne a hanyar su ne aka samu wannan hadisin da cewa kullu bid'atin dalala. Gashi nan wayannan me a sunan me, idan mun ce za mu fahimci gurguwan fahimta na wayannan mutane, ai za mu rusa wannan kalima, ko kuma in ce wannan maganan da cewar shi yana yin raka'a 300. Mun san cewa ma'aiki bai yi ba. To shi ina ya samu wannan, ina ya samo da wannan raka'a tun da ma'aiki bai yi ba a cikin Ramadan? Mun san cewa ma'aiki bai taɓa yin wannan raka'a ba. Bayan Ramadan bai taɓa yin wannan raka'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Duk ma'aiki da ya yi raka'a, mun san cewa raka'a guda 13 ba zai wuce wannan ba. Wannan ita ce sunna wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin wannan zamaninsa. Kuma khulafa'ur rashidun, kamar muka ce, kamar mun ce, su da kansu ma ba su taɓa wucewa raka'a 100, raka'a guda 30 ba, kamar yadda hadisi wanda na Aisha ya bayyana mana a cikin Sahihul Bukhari. Don haka Shi Ahmad ibn Hanbal ina ya samu wannan raka'a 300? Shine tambayar da muke ce, ina ne ya samu wannan raka'a wannan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai kasance shi yayi ba? To hatta sahabbai da kansu ma, su ma ba mu san cewa sun yi wannan raka'a 300 ba, amma gashi nan shi yana yi. To zaka ce shi ma dan biɗa ne? Eh, zaka ce shi ma dan biɗa ne? In mun ɗauki wannan gurguwan hadisin a wannan fahimtar ku da dukkan su cewa za mu fahimta cewa wannan magana da kuke yi ba magana ce ta ilimi ba, magana ce ta jahilci wanda bai kasance ma za mu yi sa'insa da sauransu ba. To wannan shine na ɗaya abun da nake so na bayyana a cikin wannan magana da nake yi. Don haka wa'annan mutane ba ilimi da fahimtar malamai ne suka zo mana da shi ba, kawai sun zo ruɗani ne, suna kawo fahimtarsu, gajeren fahimtarsu a cikin wannan ilimi. To wannan shine abin da muke so mu bayyana wa 'yan uwa da su fahimta a cikin wannan maganar da suke yi. Na ɗaya. Na biyu shine magana ce wanda har hatta ma ana bayyanawa da cewa shi Ahmad ibn Hanbal ya kasance shine al-imam ahlus sunna wal jama'a. Duk da haka suna ce shine imam ahlus sunna wal jama'a da sauransu. To gashi mun san cewa shi yana yin raka'a 300, gashi alhali ma'aiki bai yi ba. To ina ya samu wannan raka'a? A mun ɗauki wannan gurgurar fahimtar ku. Wannan shine tambayar da nake so na yi. Na biyu, a cikin wannan isnadi na hadisi da muka bayyana da cewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisir a cikinsu akwai Khalid bin Ma'dan. Khalid bin Ma'dan, shi Khalid bin Ma'dan ya kasance shi ma ɗaya daga cikin wannan rijalai na wannan hadisi da cewar wanda muka bayyana tun daga farko da cewar lokacin da hadisi na Abu Dawud da yadda inda ya rawaito a wajen Ahmad bin Hanbal da kuma Alwalid bin Muslim da kuma Thawr bin Yazid da kuma Khalid bin Ma'dan. Shi Khalid bin Ma'dan shi waye? Ya kamata mu san shi ma tarjamansa, mu san me yake yi shi, musamman shi ma me yake yi. Dole shi ma za mu shiga a cikin tarifinsa. Khalid bin Ma'dan ya kasance shi ma tabi'i ne, tabi'i babban tabi'i, tabi'i ne kuma babban tabi'i. Ya rawaici hadisi daga wajen Abu Huraira da kuma Abdullahi bin Umar da kuma inda Muawiya ibnu Abi Sufyan. Wayannan dukkan shine su ne malamansu, ko kuma in ce shine malamansa wayanda ya ɗauki hadisi ta ɓangaren su. Kuma an san da cewa wannan tabi'i ne tunda ya tarar wayannan sahabbai Abu Huraira da kuma Abdullahi bin Umar da kuma Muawiya bin au Muawiya ibn Abi Sufyan. To wannan shi Khalid bin Ma'adan ya kasance, al-Imamu An-Nasa'i yana ce mana huwa thiqatun, shi ya kasance yadda an yadda da shi, thiqa ne. Kuma yana abin nan, Ibnu Sa'ad yana ce mana huwa thiqa, shi ma ya kasance yana ce mana shi thiqa ne. Wa adraka sahabiyya, au ya tarar da sahabbai na ma'aiki kusan 700. To wannan shi Khalid bin Ma'adan ya kasance idan ka shiga tarjamansa a cikin siyar na al-Imam Az-Zahabi, za ka tarar da shi a cikin wannan tarihinsa da cewar mu je mu fahimci abubuwan da ya yi a cikin addini, shi me ya gudanar a cikin addini. Mu je mu fahimci, ko kuma in ce mu je mu karanta wannan tarjamansa da cewar shi yana a kowane rana yana yin tasbihi subhanallahi wa bihamdihi da kuma subhanallahi al'azim 40,000. Yana yin tasbihi subhanallahi wa bihamdihi da kuma subhanallahi al'azim a 40,000 40,000. Ina ya samu wannan abin nan? Ina ya samu wannan da taqayyud? Ma'ana ina ya samu wannan hadisin da cewar ma'aiki ya taɓa wuce tasbihi 100? Ma'aiki sallallahu ai mun san cewa hadisi ma'aiki ya yi abin nan tasbihi ne guda 100, amma shi gashi ya bayyana mana a cikin wayan tarjamansa yana yi duk a rana yana yin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim kusan 40,000 40,000. To a cikin nusus na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba mu taɓa ganin ma'aiki ya yi tasbihi sama da guda 100 ba, kuma bai taɓa ba da umarni da yin tasbihi sama da guda 300 ba, kamar yadda a hadisi na Ummuna Aisha da kuma Abu Huraira dukkansu suka rawaito mana wannan isnadai na wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To Labudda, babu kokonto, dole a cikin wa'annan malamai da kuma wa'annan jahilai da suke fahimtar addini a gurguwar fahimtar da saiwa duk abu wanda ma'aiki bai yi ba a wajen su biɗa ne, wannan abun ya kasance ba mashru'i ba ne, wai su bari har ma suna siffantar da wayannan mutanen 'yan biɗa da sauransu. Gashi nan sahabbai, tabi'ai su ne ma manya-manyan mu wanda suka kasance su ne 'yan biɗa. In dai za mu kira da wannan kalima da cewa duk abin da ma'aiki bai yi ba biɗa ne, babu kokonto sai mun ɗauki wayannan guda, sai dai mu ɗauki sahabbai mu bar su, ko kuma mu ɗauki wayannan mutanen mu bar sahabbai. Dole sai mun yi wani abu a ɗaya a wannan. To don haka mutane in za su ɗauki hadisi ya kamata su je su nemi isnadin hadisi da kuma matnul hadis a hannun malamai da kuma manya-manyan waɗanda suka fahimci wayannan hadisan, ba tare da wayannan mutane wanda aka fi sanin su da 'yan wahabiya da 'yan salafawa da kuma 'yan izala da sauransu. Duk ruɗa, duk ƙarshen zamani ne. Mun san cewa kwata-kwata zuwan su ma ba su wuce shekara 20 ko kuma shekara 30 da wayansu ba, amma sun zo suna ta rusa addini, suna ta rusa ka'ida ta malamai. Mu ce za mu bar su mu tsira? Ai abin da manya suka yi suka tsira, mu ma dole da shi za mu tsira. Ba za mu taɓa cewa za mu wuce fahimtar wa'annan, ko kuma in ce za mu kawo wata fahimtar mu mu fahimta da addini, alhalin ba mu je mun nemi abubuwa wa'anda malaman nan suka fahimta a cikin addini ba. Don haka wannan ina yi wa mutane ne fashin baki akan wa'annan maganganu na wa'insu mutane da suke yi akan addini a wajen rashin ƙarancin ilimi da kuma rashin ƙarancin fahimta da rashin leke-leke a cikin littattafai na malamai, su ne suke janye musu haka. Insha Allahu mu ne ba za mu zuba ido mu gan wa'yansu mutane suna cin zarafin addini ba. Za mu fita iya gwargwadon mu, za mu bayyana wa duniya inda suka dusa. Kuma za mu ba zagi muke yi ba, ba wa'insu mutane muke so mu zage ko kuma mu ce shaksiya na mutum, a'a, mu dalilai da kuma ka'ida ta malamai da abubuwa da malamai suka yi a cikin addini su ne kawai muke so mu bayyana wa duniya. Ba wai wani muke so mu zaga ba, ba kuma wani ta'ifa ne muke so mu yi wa ta'ani ba. A abin da malamai suka shimfiɗa wannan wajibi ne akan mu, dole mu fita mu bayyana, ko mun ki ko mun so, ko mu ba mu fita mun yi ba, akwai wanda Allah zai fitar da shi ya bayyana. Domin addini Allah ne yake kiyaye addininsa, ba mu ba, ba wa'insu ba. Allah shi ne yake kawo wanda yake nasara ga addini. Shi ne wanda abun da farko ina so na bayyana wa 'yan uwa. Shi yasa Maulana Arif Billah Alimul Allama Maulana Sheikh Dr. Ali Shatima a cikin matsaloli, in ce a cikin maganganunsa da kuma irshadansa da dama, in kana fahimta ko kuma in kana tsaurara, yana yin wannan faɗakarwa da kuma wayarwa da kai na mutane, yadda yake cirowa matsaloli, manya-manyan matsaloli na malamai, yana yin kiyasi, mana yana bayyana wa duniya a kan su fahimci fahimtar na malamai, hatta ma wayannan mutanen su tsira a cikin addininsu da kuma a cikin zamansu na da zamantakewansu da sauransu. Wannan shine abin da aka shimfiɗa a kanmu, dole mu bi su, dole mu fahimci abin da suke gaya mana ba tare da mun kawo wani fahimtar mu a cikin addini ba. Wannan isnani ne wanda Abu Huraira, wanda Abu Dawud ya kawo a cikin wannan hadisinsa. Wannan isnani ne na Abu Dawud kaɗai muka kawo. Insha Allahu lokaci ba zai bar mu ba in mun ce za mu shiga sauran wayansu hadisan, amma insha Allahu za mu yi ƙoƙari ko da zama a gobe ne, za mu yi ƙoƙari dukkan hadisan nan sai mun yi tahalilin su da isnadin su da kuma matanin su, za mu bayyana wa ayin da malamai suka, wa'anda suka rawaice mana wayannan hadisin, shin me su din suke yi, me a cikin addini suka kaddamar, menene suka yi a cikin addini, har hatta mutane su gane, su waye, su fahimci addini a yadda malamai suka tsara. Yanzu yau mun ɗauki nukta ta Abu Dawud a cikin wannan sunan ɗinsa, amma insha Allah gobe za mu shiga cikin al'imam at-Turmizi ko kuma Ahmad bin Hanbal ko kuma al'imam ad-Darimi da kuma Abu Qasim at-Tabarani. Kowannensu insha Allah za mu ɗauke hadisan da suka zawo a cikin wannan alfazai na wannan biɗa. Insha Allah za mu bayyana taya wa'annan malamai da suka kawo mana wannan salsala su, za mu bayyana iya bayan ɗaya insha Allah har hatta al'umma Su ƙaru, su fahimta kuma su waye insha Allah. Yan uwa, muna yi wa godiya da wayanda suke sauraron mu har hatta a tun zama mu na farko zuwa yanzu, wayanda suke jin mu, muna musu fatan alkhairi, kuma muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ba mu fahimta kuma ya arzuta mu da bin gaskiya. Bayan haka ya kuma ɗaura mu akan tafarke ta sunnar ma'aiki da kuma sahabbansa da kuma tabi'ansa da kuma malamai wa'inda aka fi sanin su da alfuqaha'u as-sab'a da kuma alfuqaha'u al-arba'a al-madahib. Insha Allah wa'innan su ne manya-manyan mu, su ne ha'ula'i aba'i faji'ni bimithlihim idza jama'na ya Jarir al-majami. Wannan abin da nike so in bayyana wa duniya da cewar Allah ya ganar da mu ga duk abin da muke yi, ya kuma ba mu ikon bin abin da muke saurara, kuma mu sa ya sa dan Allah muke yin abin da muke yi, kuma ya shiryar da mu akan tafarki na sunna da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa malamanmu lafiya, ya ƙara musu tsawon rayuwa, ya ba su lafiya, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa a cikin addini da kuma kiyaye wannan addini da suke yi. Allah ya sa su ma ka kiyaye su a cikin kiyayewarka da kace in tansurullah yansurukum wa yusabbit aqdamakum. A wannan Allah ina roƙonka duk malamanmu, shehinanmu waɗanda suka gabace mu da kuma na yanzu da muke cikin su, Allah ka ƙara musu ƙarfin gwiwa da kuma haɓaka su a cikin al'amurinsu na addini da kuma sauran mu'amalansu na duniya da gaba ɗaya. Kuma Allah ya ba wa shugabanninmu lafiya, su ma su yi mana adalci a cikin wannan addininmu da kuma kiyaye kowa da kowa, musulmai 'yan uwanmu da sauransu dukkanmu. Allah ka ba mu lafiya, ka kiyaye mu a cikin kiyayewanka, ka sa wa'insu wa'inda suke rusa addini, ka sa kanmu da su, Allah ya ba mu nasara a kansu. Almajirai na 'yan uwanmu gaba ɗaya, Allah ka kiyaye su, ka ba su abin da suke yi a duniya da lahira. Wannan shine akhiri ne addu'a da zan yi. Don haka a nan za mu tashi yan uwa, insha Allah zaman mu na gaba za mu ci gaba da sauran wa'insu maganganu da muka fara. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.